والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Ash-Shama'il Muhammadiyya wal Khasa'il Mustafawiyya na al-Imam Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 13, kuma za mu tashi babu ma ja'a fi sifati akali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nan ne ko? Babin da ya zo yana bayani akan siffar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cin abinci. Mun sani cewa cin abinci lalura ne na ɗan adam. Kai tsaye ba za ka ce cin abinci sunna ba ne don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci, saboda wanda ba musulmi ba ma yana ci, lalura ne, dole ka ci. To amma siffar yadda ake ci din sunna sai ta shigo cikinsa. Wannan zai mana bayanin yadda manzala sallallahu yake cin abincinsa. Yace wa fi khamsatu ahadith, akwai hadisai guda biyar a cikin wannan babi. Hadisi na farko, al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi yana cewa haddathana Muhammad bin Bashar قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن سعد بن إبراهيم عن ابن لكعب بن مالك عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يلأق أصابعه ثلاثا. Wannan hadisi ingantaccen hadisi ne, kuma Imam Muslim ma ya rawaito shi. Hadisin Sufyan, mun ce an ce Sufyan na nufin Sufyan Thauri, daga Sa'ad bin Ibrahim, daga wani ɗa daga cikin ‘ya'yan Ka'ab bin Malik, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Qur'ani ya sauka ya wanke shi, ko aka karɓi tubansa daga laifin da aka kama shi na bai ji yaƙin Tabuka ba, babu uzuri, da shi da ‘yan uwansa guda uku. An abihi, daga Kabu ɗin kenan, shine baban ɗan Ka'ab bin Malik. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yal'aqu asabi'ahu, ya kasance yana suɗe ‘yan yatsunsa salasa sau uku, wato salasa marrat, yana suɗe yatsunsa sau uku. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce, shine Imam Tirmidhi, wa rawa ghayru Muhammad ibn Bashar hadha alhaditha, wani Muhammad bin Bashar ya ruwaito wannan hadisin. Qala, sai ce yal'aqu asabi'ahu thalatha, ya kasance yana suɗe yatsunsa guda uku. Kaga can da aka ce yalqau asabi'ahu thalathan, yana nufin yana suɗe yatsunsa sau uku. Thalathan ay thalatha marrat. Kaga shi yasa zo a nakira. To nan kuwa da ya ce yalqau asabi'ahu thalatha, ya zo a ma'arifa, sifa ne na asabi. Ya kasance yana suɗe yatsunsa guda uku, kenan yana cin abinci da yatsu guda uku ne: al-ibhama was-sababa wal-wusta. Haka suka ce, wannan babbar yatsa da yatsa mai nuni da ta tsakiya, haka yake cinkan abinci don kar ya ci da yawa. Amma an ruwaito wani lokacin yana ci da yatsu biyar, amma dai galibi da yatsu uku cinkan abincin yake yi don ya taƙaita cinsa, saboda taƙaita cin abinci yana da mahimmanci, yana maganin cututtuka da yawa. Shi yasa maza su ma baya cin abinci sai yana jin yunwa, kuma idan zai ci daidai yake ci. Amma ba haka ba, to in ka buɗe cikinka kawai, inda ka samu abinci za ka take cikinka, to ka buɗe a kanka ƙofan wahala da ƙofan cututtuka. Fa'arun thumma arun thumma arun shiqa'ul mar'i min ajali da'am. Aibi ne, aibi ne mutum ta take cikinsa. Wahalan ɗan adam daga abinci ne. Shi yasa galibi cututtukan da suke damun mu ta hanyar abinci ne muke samun su, ko chemical na abincin ko yawancin abinci. To manzon sama yana cin abinci da yatsu uku, sannan yana suɗe kowace yatsa sau uku. In ka haɗa hadisan duka, na farko yana ce mana yana suɗe yatsansa sau uku, Na biyun kuma yana suɗe yatsunsa guda uku. Kenan yana ci da yatsu uku, sannan kuma yana suɗe su. Hadisin ci da yatsu uku za mu ƙara maimaita shi a can gaba. Kenan bayan ya ci abincin yake suɗewa. Suka ce sunna ne ka suɗe yatsunka bayan ka ci abinci. Ka suɗe yatsunka ba'da al-faraghi min at-ta'am, bayan ka gama ci. Amma lokacin da kake ci ka suɗe yatsunka, baka gama ci ba ka sake mai da yatsun naka, ka ɗauko abinci ka suɗe ka sake mayarwa, wannan ƙazanta ne, ba sunna ba ne. Domin kana sa yawunka a cikin abincin kuma. Ka kaddara inda wani yana cin abinci tare da kai, kai haka, ya zai ji? Duk loma ɗaya sai ka suɗe yatsunka sai ka sake mayarwa. Ka sa akwai masu irin wannan cin abinci. To kaga wannan kuskure ne. Wani yanda yake yi in ya zo ɗiban miya, mu da muke cin tuwo da miya, ya zo ɗebi miyan kamfata yake, ba wai tuwon ne yake ɗiban miyan ba, a'a, yatsunsa ne suke ɗiban miyan. Saboda haka in ya ɗauki loma, yatsunsa sai ya ɗebo miya, to za ka ga tana ta zuba, sai ya sa yatsunsa duka cikin bakinsa. Kaga ya jefa loman ya suɗe yatsunsa ya fito da su ya sake sawa a cikin abinci. Kaga wannan in kana cin abinci da shi sai dai haƙuri ko? A ba tsafta a cikin cin abinci, akwai ƙazanta a ciki, wannan ba sunna ba ne. Manzala sama baya suɗe yatsunsa sai ya gama. In ya gama cin abincin sai ya suɗe yatsunsa. Amma ba kana suɗewa kana mayarwa kana suɗewa, a'a. Gaskiya wannan duk wanda zai ci abinci da kai sai dai ya haƙuri kawai, amma dai ƙazanta kake, ƙazanta kake. To amma suɗewa bayan an gama kuma tsafta ne, ka tsaftace hannun ne kafin ka wanke shi. Da za a ce baka suɗe ba sai ka zo ka kama wankewa, za ka ga wankewan bai da daɗi. Amma in sai ka suɗe hannun sai ka zo ka wanke ko ka goge da tishu ko makamancin wannan. Saboda haka suka ce suɗe yatsu bayan an gama cin abinci sunna ne, amma kafin a gama kuma ƙazanta ne. La'aqul asabi'i ba'da al-akli sunnatun wa fi athna'il akli istiqdaru. Cin sunna ne in ka gama, kana cikin yi kuma ƙazanta ne, sunansa ƙazanta. To wannan wanda yake ci da hannu kenan. To wanda yake ci da cokali kuma zai suɗe cokali ko ba zai suɗe ba? Wanda yake shan fura da ludayi zai suɗe ludayin ko ba zai suɗe ba? To bai zo dai manzo sama ya ci abinci da cokali ba, bare mu ce ya suɗe shi ko bai suɗe shi ba. Ya sa ma abin nan Sheikh Abdullahi, abin nan Sheikh Usman bin Fodio a cikin Ihya'us Sunna ya ce cin abinci da cokali bid'a ne. Bid'a ce makaruha ya ce. Ci da hannu sunna, ci da cokali ya ce bid'a ne, amma bil haƙiƙa ba bid'a ba ne. Ba bid'a ba ne, mubahi ne, halal ne. Ya halatta ka ci da cokali. To in ka ci za ka suɗe cokali? Idan muka duba hadisan da suke nuna ƙarshen abinci na ƙarshen akwai albarka a cikinsa, za su cokali ma sai a suɗe shi, domin in ka gama ci akwai abin da ya maƙale a jikin cokali. Ko za ka iya suɗe shi ko da bakinka ko da abin nan, ko da hannunka, amma bayan ka gama cin abinci shi. Amma ba ka suɗe ka sake mayarwa a cikin abinci ba. Haka shi ma ludayi. Haka ƙarshen a suɗe kwano, duk da malam bai kawo shi a nan ba. Suɗe kwano shi ma sunna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi yana suɗe kwano bayan ya gama cin abinci. Kusan ma'anar suɗe kwano, cin har ƙarshe, inda ake tatsan miya haka kana lasawa da harshenka bayan ka gama cin abinci. Ko kuma idan shinkafa ne da cokali duka, ɗauki duka na ƙarshe. Sunna ne kuma akwai albarka a cikinsa. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad. Manzo sama yana cewa, "Idza akala ahadukum min at-ta'ami fala yamsah yadahu hatta yal'aqaha." Idan ɗayan ku ya ci abinci, to kada ya goge hannunsa har sai ya suɗe hannu. In gogewa ne, in wankewa ne ma kar ya wanke kenan sai ya suɗe hannu. To wannan hadisin Abdullahi bin Abbas. A riwayan Jabir bin Abdullah ya ce, "Wala yarfa'u as-sahfata hatta yal'aqaha, fa inna akhira at-ta'ami fihi al-baraka." Manzo sama baya ɗage kwanon cin abincinsa har sai ya suɗe kwanon. Yace saboda ƙarshen abinci akwai albarka a cikinsa.
Ko manzo sun ana cewa kar ka ɗage kwanonka har sai ka suɗe, saboda ƙarshen abinci akwai albarka a ciki. To kaga tun farko ma sai ka ɗebi daidai ko? Ka ɗebi daidai, kar ka ɗebi abinci yadda za ka rage. Don in ka ɗiba da za ka rage, ba za ka iya cin na ƙarshen ba. Kuma na ƙarshen ya fi albarka akan na farkon. Idan wani ne zai sa maka, in ya yawa ka ce ya rage, ko sa min daidai ga ayin da nake so, saboda ka samu ƙarshen abinci. Kuma ya fi daɗi ma ka ci ka cinye gaba ɗaya. Duk da dai Fulani suna cewa nyami luttinai harai. Wai in ka ci baka rage ba, baka ƙoshi ba. Kaga ba haka ba, za ka iya baka rage ba kuma ka ƙoshi daidai cikinka ka abun nan, ba sai ka take cikinka gaba ɗaya. Wasu sun ce nyami harai ɓiri harata. In ka ci baka ƙoshi ba, ko ka suɗe kwanon ba za ka ƙoshi ba, wannan ka haka take. An kama abinci ka ci baka ƙoshi ba, to ko ka suɗe ba ka ƙoshi ba, amma dai suɗewan sunna ne. Bara a ce kar ka suɗin ba, don ba don ƙoshin da ka suɗe ba, saboda me? Don ka ɗabbaka sunna. Don ka ɗabbaka sunna. To kaga suɗe kwano da suɗe hannu da cin abinci har zuwa ƙarshe, wannan sunna ne. Amma fa in ka riga ka ƙoshi kuma, kar ka ce sai ka cinye. Nan kuma za ka shiga haramun, don ci sama da ƙoshi kuma shi kuma haramun ne. Daidai wa da ake buƙata. Bayan kasancewa akwai albarka a ƙarshen abinci, abincin da ya rage in ka ci, sannan malamai suka ce kuma kariya ce daga gushewar ni'ima. Wato shi almabazaranci yana kawo talauci, yana kawo gushewar ni'ima. Ka sa abinci fiye da cikinka ka watsa, ka zubar da sauran. Ka girka fiye da buƙata a zubar da sauran. A'a. A ci har zuwa ƙarshe. Daidai, ka ci daidai, ka ɗebi daidai, ka girka daidai, ka ci zuwa ƙarshe. To wannan zai sa ni'imar ta wanzu, domin ka karrama ni'imar da Allah ta'ala ya maka, baka walakanta ta ba. To sai ya wanzar maka da ni'ima. Yasa ba a walakanta abinci. Kana walakanta abinci sai Allah zai jarrabe ka. Yasa duk irin abincin da ake zuzzubarwa dole a dinga taka tsantsan wajen abinci. In ka rage abinci a gidanka ko a kwanonka, ka nemi wanda zai ci. Akwai fakirai waɗanda ba su da abinci, in ka ba su murna suke yi. Ka kira su su ci ko ka kai musu su ci. Wannan shine abin da ya fi. Duk abin da za ka zubar kar ya zama dai akwai abinci a cikinsa. Yasa abin nan na taɓa mana misali da Jordan. Duk komai ana zubarwa in ya rage, amma ban da abinci. Za ka je ka samu in ka zo, in aka kawo kayan bola, za a sa a bola, amma in akwai gurasa, ɗan raguwan abinci, sai dai a sa shi a leda a rataye shi a bakin abun nan ɗin dustbin ɗin, bakin drum da ake sa bola a ciki. To in an zo wani kuma zai ɗauka sai je kai wa awakinsa ko tumakinsa. To ba za a zubar ba, saboda idan an zubar ɗin ana tsoron kada Allah ya jarrabi mutane da yunwa, da yunwa. Har ka ba almajirai ko ka ba wani mabukaci. Sannan ita gurasa kuma ko an ƙara wa filawa kuɗi, gwamnati ne take ƙari. Akwai subsidy abin da ya shafi harkan gurasa da biredi. Saboda haka in filawa ta ƙara kuɗi, to gwamnati sai ta ƙara, ita ne za ta biya ƙari, ba za a ƙara mata kuɗi ba, saboda kada biredi ya tashi. Idan gurasa ta tashi, to an shiga cikin matsala kenan. To mu inda Allah ya jarrabe mu ma ba mu da gurasa mu. Ita ce maganin yunwa kuma. Ɗan kuɗin kaɗan kaɗan za ka siyo, gidanka ba sai an yi abinci ba. Ka dawo ba ka da cefenin da za a iya shinkafa da miya a gidanka. Shi kenan ka je ka sayar gurasan ka ta naira 50, in ka zo duka gidanku sai a ci a ƙoshi. Ko naira 100. Saboda haka ɗan daidai kuɗinka kawai. To sai yasa galibin ƙasashe kake ga ake ba gurasa muhimmanci. Kuma sai kaga babu yunwa duk inda ake cin gurasa. To amma mu muna da wani ɗabi'a, ita kanta gurasan sai a zo a yi ta mata kwalliya, a yi ta mata ado, har ta zo ta yi tsada ita ma. Yanzu kamar biredin mu, kaga biredi na yanzu 1700, kila akwai na 2000 ma. To ya kamata a ce akwai biredin nan a daina ƙawata shi, a daina sa masa abubuwa su madara su waye waye. Sai ya zo ya ƙara kuɗi, kuma ya zo ya zama bai zama abincin ba a ƙarshe, ya zama abin marmari. Maimakon a ci shi yadda za a ƙoshi kawai, a yi shi yadda za a ƙoshi na talakawa. A je gidan biredi ana layi. Saboda haka an yi shi daidai yadda abin da za ka zo ka ɗan saya ka ɗan ci kai da iyalanka, ba sai kun yi girki ba. In kun ci kuka karya da abin nan da rana ku yi girki, in ba ku yi girki ba ma ku sake sayowa. To kaga in kuna da wani ɗan abu da za ku ɗan yi, zai zama kamar ɗan mai haka ko wani abu, sai ku haɗa da shi da ƙarago Ko da wani ɗan kitse-kitse ko miya-miya, shikenan fa kun kori yunwa. To kaga duka mu yanzu babu duk abin da ake na talaka ma sai a dinga ƙawata shi har ya fita daga abin nan ɗin talaka. Yanzu biredi, waye mai sayan biredi in ba mai kuɗi? Kullum ka so biredi a gidanka yana da wahala. To da za a raba ma a ce na talakawan daban, na masu kuɗin daban, duk kusan abin ya zama guda ɗaya. Kuma za a je a fura shi yanda za ka ci da yawa baka ƙoshi ba. Ka ci fanko kawai kamar cincin, abin nan me ake, fanke ake cewa ne. So kaga sai ya zama maimakon a yi shi ingantacce. To kaga da a ce yanzu muna cin gurasa ɗin, mun ba ta muhimmanci. Da lokacin da aka yi wannan kawai gwamnati sai ta rage kuɗin filawa kawai, iya filawa, gurasa, shikenan kawai sai kaga kowanne an wadata, babu dai yunwa. To amma abincin mu sai zama kusan kala ɗaya, da na mai kuɗi da talakan kusan iri ɗaya. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba: حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا عفان قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس قال رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أكل طعاما لأقى أصابعه ثلاثة. وانا حديث ثابت daga Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo sama ya kasance idza akala ta'aman, in ya ci abinci, la'aqa asabi'ahu thalatha, wato yana suɗe yan yatsunsa guda uku. Kaga da yatsu uku yake ci, sannan kuma yana wato suɗe su ba'da al-faraghi la athna al-akl, bayan ya gama, ba lokacin da yake cin abinci ba, kamar yadda muka bayani ɗazu. Wannan kuma yana nuna tawabu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don suɗe hannu da kwano ta kankan da kai ne, kankan da kai ne. Maimakon ka nemo wani abu ka goge, a ka suɗe shi tukuna, ka samu albarkan da ke ciki. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Wannan kamar hadisin bayan. حدثنا الحسين بن علي بن يزيد الصدائي البغدادي قال حدثنا يعقوب بن إسحاق يعني الحضرمي قال حدثنا شعبة عن سفيان الثوري عن علي بن الأقمر عن أبي جحيفة قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أما أنا فلا آكل متكئا. Wannan hadisin Sufyan الثوري daga Ali bin Aqmar daga Abi Juhaifa radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kale ya ce قال النبي صلى الله عليه وسلم, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce: amma ana, amma ni, fala akulu muttaki'an, bazan ci ina kishin gide ba, bazan ci abinci ina kishin gide ba. Wannan yana nuna isa ne, ci ne na nuna isa. Kun san kishin gida ai ba? Shine ka dan jingina har ƙasa da ɓangaren jikinka na dama ko na hagu, amma kana mai kafa hannunka, ba kwanciya lebur ba. To kowannen ma ba ya ballantana kuma ka kwanta, kana kwance kana cin abinci, kuma akwai cutarwa a cikin abincin, bai tafi yadda ake son yadda ake so. So da haka makaruhi ne cin abinci a kishin gide, kuma siffa ne na masu girman kai, masu nuna isa. In za ka ci abinci ka zauna, ci abinci a zaune, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Hadisi na gaba: haddathana Harun ibn Ishaq al-Hamdani قال حدثنا عبدة بن سليمان عن هشام بن عروة عن ابن لكعب بن مالك عن أبيه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل بأصابعه الثلاث ويلعقهن. Wannan ƙari ne akan wancan hadisin da muka karanta a baya. Hadisin Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya akulu, yana ci, bi asabihi thalathi, da yatsunsa guda uku, wayal aquhunna, yana kuma me suɗe su, wayal aquhunna, yana suɗe su. Saboda haka suɗewa sunna ne. Hadisi ne ingantacce, Ibnu Abi Shayba ya rawaito shi a cikin Musnad ɗinsa. So bayan ka gama a cikin musannaf ɗinsa, afuwa, bayan ka gama ci ka suɗe yatsunka. Hadisi na gaba: حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا الفضل بن دكين قال حدثنا مصعب بن سليم قال سمعت أنس بن مالك يقول رضي الله عنه يقول: أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بتمر فرأيته يأكل وهو مقع من الجوع. Wannan hadisi ingantacce ne, kuma Imam Muslim ma rawaito shi. Hadisin Mus'ab bin Sulaim ya karbo daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Yaqulu, ana zaina cewa utiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an zuwa manzon sama bi tamrin, da dibino, wato an kawo masa dibino. Fara'aitu, sai na gan shi, ya kulu, yana ci, wa huwa muq'in, Wato yana mai zama, yana mai zaman tattara jiki min al-ju'i, saboda yunwa. Wato al-iqa shine ya zauna kan duwawunsa ya dago gwiwowinsa, wato ya tsaida kwabrinsa kenan, irin yadda kyamaraman ɗin nan yayi. Ka zauna ka ɗaga ƙafafuwanka. To yayi wannan abin nan, yayi haka, abin nan ya zauna yayi haka. Wato wani lokacin idan ka shiga wani ɗan damuwa ne sai ka irin wannan zaman. Sai ka zauna kan duwawunka ka ɗago abin nan gwiwanka haka, ka tsaida su haka. Shikenan sai ka ɗan ɗora hannayenka akan kwabrinka ko akan gwiwoyinka. To manzon sama yayi haka, aka kamar dibino sai ya kama ci. Kaga dama yunwa ne ta sa shi irin wannan zaman kenan. Irin wannan zaman mun yi shi har guda biyu a baya, wanda akwai a julusul, akwai qu'udul qurfusa, shine wanda mutum zai zauna akan wato duwawunsa, sai kuma ya ɗamfara cinyansa da cikinsa, sai ya zo kuma ya tsora ainihin hannayensa akan maƙyangemansa. Wato ka zauna kan duwawunka, ka ɗaga gwiwoyinka kuma ka yi haka, ka ɗora hannayenka akan ƙwabrinka haka. Wannan shine julusul qurfusa, ka ce wannan zaman shi ma halatta. Sannan ma akwai ihtiba, shi kuma irin wannan zaman ne, amma za ka ɗaure hannayenka da abu na, za ka ɗaure ƙwabrinka, ƙafafuwanka da hannayenka, sai ka jingina da bayanka. Ba ka jingina da wani abu a bayanka ba. In kai haka ɗin kawai sai ya zama jingina. Shi ma manzo sama yana yin wannan zaman, ya halatta. Wato shi kawai ka riƙe jikinka gamgam kenan. Amma ba wai ka ɗamfara cinyanka da ainihin abin nan cikinka ba. Amma dai ka ɗaure yadda ka za ka jingina, za ka ji kamar ka jingina da bayanka, ko ba tare da ka jingina da wani abu. To sai kuma wannan al-iqa, wannan mutum zai zauna kan cinyoyinsa, ya ɗaga ƙafafu abin nan gwiwansa, ya ɗora a kan maƙyangemansa, hannayensa kan maƙyangemansa, ba tare da ya ɗamfara cikinsa da cinyansa ba, ba tare da kuma ya dogara da bayansa ba. Haka kawai yayi wannan zaman, ko kuma ya jingina da wani bango a bayansa ko wani abu yayi irin wannan zaman. Duk sunansa al-iqa. So manzala sa sama yayi irin wannan wato zaman. Kenan ya halatta kai irin wannan zaman ka ci me dibino, ko ka ci biredi, ko wani cincin, ko wani ɗan soyayyen nama, ko wani abu dai bushashe. Amma yanzu in tuwo miyar kuka ne ba, in ka irin wannan sai ka ɓata jikinka ko? Ka yi irin wannan zama haka kana, ai za ka ɓata jikinka. Kaga shi wannan zama ne na musamman za ka yi, kwanon ka na ƙasa kana ci domin kada ka ɓata jikinka da miya. Saboda haka kaga abinci ɗanye-ɗanye bai dace da irin wannan. Amma bushashe ya halatta, shi yasa aka ce ya ci dibino yana irin mai irin wannan zaman. Kaga ba wani matsala idan busasshen abinci ne. Addinin musulunci addini ne na tsafta. Babi na gaba, babu ma ja'a fi sifati khubzi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo yana bayanin irin siffan gurasar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato yanda gurasansa take. Gurasa abincin Larabawa ne. Abincin Larabawa ne. Kuma har wayanda ba Larabawa ba, mutanen Pakistan da sauransu, shi yasa ita gurasan ma kala-kala ne. In ka je ƙasashen Laraba, akwai al-khubzul arabi, ita ce gurasar Larabawa kenan. Ita ma dai tana da bambanci da ta Kano, don ta Kano nan kaga laushinta yayi yawa. Ana sa mata mai da waye-waye, gatan yayi yawa. Akwai kuma, akwai tamiz, irin gurasan mutanen Pakistan da sauransu. So akwai gurasan da in ka sayo ta, idan ta kwana, ba wai bushewa za ta yi irin yadda gurasan Laraba take bushewa ba, ka ji tana ƙaƙƙata haka. A za ta bushe ne sai ta zama biskit. Sai ta zama kamar yadda kake cin biskit haka za ka dinga jin wato wannan gurasan shi kuma. Amma lokacin da ka saye ta kuma tana da laushi laushinta, to ko ta kwana ma kai ba matsala ba ne. Da lokacin da muke Madina muna ajiye irin wannan gurasa, maganin yunwa. Maimakon kafin ka dafa abinci ko ka je abin nan mat'am, restaurant, kai wani dogon layi na minti 30 ko awa 1 kana layi, to sai ka zo dama da ɗan miyan ka kawai, sai ka ɗan ci wannan ɗan abin nan ne.
Idan layi ya yi ja, ya ja, ya ja, shikenan sai ka je ka ci abinci, ka kashe kaifin yunwan kenan. To akwai wasu nau'o'i na gurasa. So da haka in ƙasashen Larabawa za ka sai gurasan, sai ka faɗi wace irin kalan gurasa za ka sai. Kaga mu nan ko gurasan mu iri ɗaya ne, saboda mu asali ba a gurasan ba abincin mu ba ne, ba mu saba da ita ba. Mu tuwo da miya ne da ɗan wake, wanda Larabawa ba su da shi su. Hadisi wa fi thamaniyatu ahadith, akwai hadisai guda takwas a wannan babi. Babi na farko, haddathana Muhammad ibn al-Musanna wa Muhammad bin Bashar qala haddathana Muhammad bin Ja'far قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت عبد الرحمن بن يزيد يحدث عن الأسود بن يزيد عن عائشة رضي الله عنها قالت: ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم من خبز الشعير يومين متتابعين حتى قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisin Tirmidhi ya karɓo shi daga wajen mutum biyu, Muhammad bin Musanna da kuma Muhammad bin Bashar. Yasa ce ƙala, duka sun ce malaman sa ne dukan su guda biyu. Hadisin Al-Aswad bin Yazid daga Aisha radiyallahu anha qalat, tace: ma shabi'a alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alayen Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, iyalan gidan manzo sama, ba su koshi ba min khubzi sha'iri, daga gurasa na sha'ir, yaumaini, kwana biyu, mutatabi'aini, masu bibiyan juna, hatta qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har aka karɓi ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne ingantacce wanda Imam Muslim ya rawaito shi. Ma'anan alu Muhammadin, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciyar da su, kaga matansa, ƴaƴansa kenan da yaran gidansa, ba su taɓa ƙoshi da gurasa kwana biyu a jere ba, sai dai a ɗan ci ɗan daidai kawai, babu wadatan abu. In ma akwai, manzo sama bayarwa yake yi. Saboda haka kaga ana ci ne ɗan daidai gurgudu, ko wata ran ma ya zama ba a samu ba har ya bar duniya, a take ciki da gurasa, gurasan sha'ir, gurasa mai kyau. Babu wannan, saboda in ma yana da shi to akwai kuma mabukata, akwai mabukata. Sannan shi ba a take cikin sama asali, baya ƙoshi falfal, sai dai ya rage wa yunwan kaifi ɗan daidai dai, haka ake buƙata. To bare ma kuma babu wadata a wannan lokacin. To kaga wannan yana maka irin cin abincin manzo Allah sallallahu alaihi ba da yawa yake ci ba, kuma babu ma wadatan abun sosai. To amma kai kuma kaga kana cin shinkafa da nama da miya, za ga za ka yi wata ma kullum sai ka ci abinci da nama in kai mawadaci ne. Za ka ci irin abincin da aka saba ci, in baka same shi ba to sai ka ji ka shiga wani damuwa. Yana da wuya kuma a ce baka samu shinkafa da tuwo da miya duka dai wannan su dafa duka da sauransu. To kaga wannan ni'ima ce, dole mu gode wa Allah ta'ala akan ta. A ce ka wayi gari ma ka samu abincin da zaka ci ma babbar ni'ima ne. Eh, wanda bai gane ni'ima ba ne bai taba shiga hali na yunwa ba. Saboda Laraba sun ce wa bi diddiha tatabayyanu al-ashya, da kishiyan abu ake gane abu. Eh, wanda ya gudun hijira ya je inda babu abinci, ya bar komai nasa a garin su, yunwa ga yara, kaga wannan ya san muhimmancin abinci. Ko wanda ya ɗalibta ya tafi neman ilimi, bayi da komai, ya je karatu, ya wuni da yunwa, da yamma jikinsa ya kama ɓari, to kaga wannan ya san muhimmancin abinci. Ko inda ya samu ma ɗan abin da bai zai ishe shi ba ne, haka zai yi maneji kawai. Ko talakan da bai da shi, talakan da bai da shi, hankalinsa ya tashi babu abinci a gidansa, kaga wannan ya san muhimmancin abinci. Amma galibi mawadaci da iyalan mawadaci to ba su ɗauki abinci komai ba. Ya kamata kuma su san cewa wata ni'ima ce mai girma Allah ta'ala ya musu, ka wayi gari ya zama kana da abin da zaka ci yau. Wannan babban ni'ima ce, don mummunan talaucin shine zama baka da abin da zaka ci ma. To wannan talauci yayi muni, wannan Allah ya tsare mu da irin wannan. حدثنا عباس بن محمد الدوري بن محمد الدوري قال حدثنا يحيى بن أبي بكير قال حدثنا حريز بن عثمان عن سليم بن عامر قال سمعت أبا أمامة الباهلي يقول: ما كان يفضل عن أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم خبز الشعير. Wannan hadisin Abu Umamah al-Bahili radiyallahu anhu, Allah da shi, ya kula yana cewa ma kana yafdulu an ahli baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khubzu sha'ir. Ma kana yafdulu, bai kasance yana raguwa ba, khubzu sha'ir, gurasa na sha'ir, an ahli baiti Rasulullah sallallahu daga iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wato idan suka zo aka dafa abinci, to su ma ba isan su 100%, ba ya raguwa. Ko kuma in sun ci ya rage ma, to suna ba fakirai, suna ba fakirai. Don manzo su ma akan ware masa abinci na shekara in an ci ganima, amma ba zai shekara ba. Saboda duk wanda ya zo ya ce ba ni da abinci, zai ɗiba ya bashi. Ga Ahlus suffa nan suna jira a masallaci, wanda su ba su da gidaje. Saboda haka su ake ba abinci, wanda ya bashi har abincin ya ƙare, har wata rana wayi gari babu abinci a gidansa, a kwana ba a ci abinci ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba abin da yake raguwa na abinci daga iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ko dai babu shi isasshe, ko kuma in akwai shi kuma, to in an ci za a ba wasu saboda akwai mabukata. Ba kamar kai da kake cin abinci ka ƙoshi har ka rage na ɗumame ba. Da safe ka yi ɗumame, kaga an ci an ƙoshi kenan, wannan kuma ɗumame ne. To manzon sama baya haka. In an samu an cin dai an ci, abin da ya rage kuma za a ba fakirai. Shi yasa wata rana sai ya fito yana ta yawo, yunwa ta dame shi. Ya fito yana yawo, ba zai roƙi wani ba, amma zai fito yana yawo, ko wata ran ko wani zai ce, "A bismillah," ko wani ya ga alama akwai yunwa tare da shi, ce, "Ya Rasulullah, ka zo gidana mana bakunta," kamar yadda suka yi masa sahabban manzon sa. Ya fito da yunwa, wata ran Abubakar ma ya fito da yunwa. Me ya fito da kai wannan lokacin? Ya ce, "Wallahi yunwa ce." To ni ma abin da ya fito da ni kenan. Shikenan kuma har a samu wani sahabi sai karɓi bakoncin su kuma. Shikenan sai a samu a ci. Manzo sun ya ce wa Abubakar da Umar, ya ce, "To ku gode wa Allah, yunwa ne ta fito da ku, amma yanzu za ku koma gidajen ku kuna ƙoshi, ku gode wa Allah." To kaga ƙoshi babban ni'ima ne, wani ba ganewa fa. Ci abinci irin wanda kake so, irin fa wanda kake so ma, in bai da taste ma sai ka ji, kai, ni wannan abincin ba zan iya cin sa ba. Da yawa sai wanda ya shiga wani hali. Ko talauci mutum bai san ɗacinsa ba sai ya shige shi. Shi yasa mutumin da Allah ya jarrabe shi da talauci kafin ya arziki babban ni'ima ce. Ya kan kai kuɗi ya kamata kai talauci don ka gane muhimmancin arziki. Amma in ta zarce ka yi baka san ɗacin talauci ba, kai kawai ka yi ta zarce ne kana da wadata, to za ka dinga nuna takama, ba za ka san muhimmancin arzikin ba ma, bare ka san wahalan talauci ko ka tausaya wa wani talaka ko wanda yake bai da shi. Saboda ya kamata wani lokacin ya zamana kana ɗan shiga wani hali na rayuwa. Mun karanta a hadisi manzo sama abin nan mala'iku sun ce masa abin nan a wadata shi, ma'ana masa addu'a. Allah ta'ala ya turo mala'ika ya zama mawadace, cewa ya fi son wataran ya zama ya ƙoshi, wataran kuma ya ji yunwa. Eh, za ka tina da talaka, kuma za ka tina cewa lalle Allah ya maka ni'ima. Amma kullum a ƙoshe kake kawai, to ba za ka tina da matsalan yunwa ba ko ni'iman da Allah ta'ala ya maka, wato ta ƙoshin ba. To haka nan in kullum lafiyanka ƙalau, to sai ran da baka da lafiya sai ka gane kai, a sai lafiya tana da muhimmanci. Sai ka gane lafiya ta, sai ka ga ba abun da kake so ma sai lafiyan. Duk abun da Allah ya mallaka maka, duk wannan ba matsala ba ne. Lafiyan dai, ka samu lafiyan dai. Haka yadda za a kawo mutum a ɗaure shi a gidan yari ko a sa shi a sel na wuni ɗaya, to zai gane muhimmancin fa, bari in je wuri kaza in dawo, bari in fita waje in dawo. Dan yawon da kake nan ba karaman ni'ima ba ne. Sai ran da aka ɗaure ka tukunna za ka gane cewa yana abin nan ni'ima ce. Bari in je, kuma ko ba za ka je ko ina ma, yanzu za ka iya zama a ɗakinka ko a gidanka ka wuni baka fita ba, wallahi ba ka damu ba. Amma yanzu in a sel aka sa ka ko aka sa ka a gidan yari aka tsare ka, ai awa 2 sai ka shiga wani hali, za ka wuni cikin baƙin ciki. Saboda ba ka ce bari in fita in je kaza. So da haka shi ne Laraba suke cewa bi ziddiha tatabayyanu al-ashya, da kishiyan abu ne kiman abu yake bayyana, da kishiyansa ne. To manzala sallama baya rage abin nan abinci a gidansa. Saboda haka yin abincin kai ragu da Allah ka ba talakawa, suna buƙata. Suna gashi, da ka samu lada, za ka samu addu'ar su, kuma Allah ta'ala zai wa dukiyanka albarka. Wannan hadisi ingantacce ne, Imam Ahmad ma rawaito shi. Hadisi na gaba, haddathana Abdullah bin Muawiya al-Jumahi قال حدثنا ثابت بن يزيد عن هلال بن خباب عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنه قال، رضي الله عنهما ya kamata، قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يبيت الليالي المتتابعة طاويا هو وأهله لا يجدون عشاء، وكان أكثر خبزهم خبز الشعير.
Wannan hadisin Ikrama, ɗalibi ne na Abdullahi bin Abbas, daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya da su da shi da babansa ɗin Abbas. Qala, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yabitu layaliya. Manzala sallallahu ya kasance yana kwana dirare, allayaliya dirare masu yawa, almutatabi'a masu bibiyan juna ba fashi. Yana kwana ɗawiyan, yana mai ɗanfare cikinsa, wato cikinsa ba komai, shine ma'anan ɗawiyan. Ka san idan cikinka babu fatan ka za ta haɗe ne, to daga ɗawa ne ka naɗe abu, ma'ana yana mai naɗe fatan cikinsa. Dirare da yawa takan faru da shi irin haka, huwa shi wa ahluhu da iyalansa, da matansa da 'ya'yansa, duk kowa ya kwana da yunwa. La yajiduna asha'an, ba za su samu abincin dare ba, shine asha, babu dina. To da haka haka za a kwana kuma har gari ya waye. Wa kana akthara khubzihim, mafi yawan gurasan su ya kasance khubzu sha'ir, gurasa ne na sha'ir, ba na alkama ba. So da haka abinci kusan kala ɗaya ko yaushe kawai, gurasa gurasa in an samu. Kaga yanzu irin kala kala na abinci da muke da shi a yanzu babu shi a da, kuma kullum abincin ƙara bullowa yake, a haɗa wannan abun da wannan abu. So da haka kala kalan abinci yanzu ya yawa a duniya, wani ma ba aka san sunansa ba. Saboda haka kuma kowane ƙasa da irin kalan abincinsu, sai dai duk an haɗu a shinkafa kam. Ba ƙasan da duk duniya ba inda ba a cin shinkafa, sai dai yanayin yadda ake sarrafa ta ne daban-daban. Kaga mu har tuwonta muna yi, amma wasu ƙasashe Turawa da Larabawa sun san tuwo ne, ba a ganin tuwon shinkafa. Ma ga mu tuwon da muna ko muna tuwon masara. Ƙasashen Larabawa masara ana ɗaukan ta kamar yadda zaka barbaɗa wake a shinkafanka, ko shinkafa da wake, ba za a sa wake ba a sa shi a saman shi. To haka ake masaran nan, yadda ka ganta ƙwaya ƙwayanta haka za a dafa ta, a sa ta a barbaɗa ta akan abinci a ci, kamar yadda ake barbaɗa wake akan shinkafa. Su ba su san ana niƙa ta ta zama gari a yi tuwonta ko a yi kununta ba, ba su san wannan ba. Kuma gan ka rasa tuwon ma ya ka shiga damuwa ma, ba wallanta na ɗan wake, ba su san ɗan wake ba. Amfanin filawa a wurinsu shine mai gurasa da biredi. Amma mu kuma kaga muna ɗan wake. Asalin ɗan wake da wake ake yin sa, garin wake ne, shi zake ce masa ɗan wake. Da zaka ce ya ka gane, a to ai filawa ma tana yi, ya fi laushi ma. So da haka sai ake yin ɗan waken da filawa. Duk ba su san wannan ba. Kar ka kai ɗan waken ka kana ci, Balarabe ko Bature kanka mamakin ka zai dinga yi. To kaga kowanne da irin kalan abinci su, ko suna da kalolin abinci da yawa wanda ba mu da shi. Amma dai yanzu wasu ƙasashen suna da yake akwai baƙi a galibin ƙasashe, akan samu abincin wasu ƙasashe a cikin wasu ƙasashen, saboda baƙin suna buƙatan irin kalan abincinsu. Don wasu ƙasashen kamar abincinsu in ka gani za ka je ba za ka iya ci ba. Irin mutanen China da su Indonesia da sauransu, sai ka ga sam ya saba da irin da wasu abincin nasu ya saba da irin nan. To manzo Allah sama baya samun asha. Asha shine abincin dare. Isha fa lokacin dare, ba sallan isha ba. Isha lokacin, asha kuma abincin lokacin. Sallan isha fa salatul isha, sai ka ce sallan isha, sallan lokacin maraice, lokacin da ake sallan isha, ya ce mata salatul atma. Kaga duk lokaci ne wannan. Mun bayyanta salatul isha'i, salatul maghribi, salatul zuhri, salatul asri, salatul subhi, sai ka hada da sallah ne. Laraba da ba sa sallah ko suna yi? Tun kafin sallah ta zo akwai isha, shine lokacin kenan, time. To al'asha ma akwai shi, shine me? Shine abincin dare. Ya zo a hadisi: la salata ma'a hadrati da'am wala huwa yudafi al-akhbathan. Wato ba a sallah in ga abinci, ba a sallah in ga abinci. Saboda haka ka tsaya ka ci abincinka ka nitsu, sai ka yi sallah. Amma fa in kana jin yunwa, don ka samu nitsuwa ne. In ba ka jin yunwa kuma ka yi sallah kafin ka ci abinci. To sai wani ya ce idza hadara al-asha'u ma al-isha'i faqaddimu al-asha'a ala al-isha'i. Idza hadara al-asha'u ma al-isha'i faqaddimu al-asha'a ala al-isha'i. Kaga asha, isha. Wato idan abincin dare ya zo kuma lokacin sallan isha ya zo, to ku gabatar da abincin daren ku ci tukun kafin ku yi sallan isha. Asha shine abincin daren, isha kuma yana nufin sallan asuba din, amma ya shafe salatu din, sai ya bar isha din kawai time din. Ina muke?
So manzon sama dirare da yawa suna wucewa yana mai ɗamfare cikinsa ba jin yunwa. Yanzu a cikin mu a nan waye kwana 3 bai ci abinci ba? A ce bai ci abincin dare ba ya kwanta, yana da wahala. Duk da dai ana kukan talauci da yunwa, amma fa in ka koma tarihi fa da sauƙi fa, da sauƙi. A ce ka kwana baka ci ba har da yaranka da iyalanka, yana da wahala. Sai in kai kaga dama ka ce kai ne baran ci abincin dare ba, wannan kuma kaga bare dame ka ba tun da gani na. Amma a ce yunwa, yunwa, bare irin da kuma sau ɗaya ma sau biyu ake cin abinci. In an ce gada shine abincin rana, ma kafin irin 12 na haka, kafin da yara, to kuma sai isha. Sai baka samu na isha ɗin ba, kaga sau ɗaya ka ci abinci kenan. To kaga ka ci abinci sau ɗaya, kuma a ce baka samu ba kan ka kwanta da isha baka samu. To ana iya samun irin wannan a cikin mu, amma ba yawa tsakani da Allah, babu yawa. To manzon sama yana fama da irin wannan, har ya ɗaure dutse a cikinsa saboda yunwa. Wa shadda min sagabin asha'ahu wa tawa tatal hijarati kashan mutrafal adami. Saboda saboda yunwa yana ɗaure fatansa haka da dutse saboda yunwa, kuma ya haƙuri a haka. Kuma ba abu ne wanda za suke yawo suna kokawa sahabbai duka, mutum ya ce ka wallahi yunwa waye waye, duka babu wannan. Eh, saboda ai ita masifa in kana kiranta ma sai tafi zuwa maka. Yasa shiru ake ana haƙuri, ka nemi mafita kawai, ba za ka dinga kokawa. Idan lisanaka an taqula fatubtala innal bala'a muwakkalun bil man. Sai ana cikin yunwa, ana cikin wahalar rayuwa, a'a, mutane su kame bakin su, ka nemi mafita. Dan abun da kake da shi din ka gode wa Allah akan sa. Amma in kana yawan kokawa kaman baka gode wa Allah ba. Wasu suna can yaƙi ake a ƙasashen su, babu abinci. Mutum ya bushe ya zama ƙwarangwal, ƙashi kawai da rai, haka za ka gan shi babu abinci. To kai ba in baka ba abinci a gidanka, abokinka ƙila ya baka ko ne ko gidanku ko makamancin wannan, ka ɗan samu abin da ka ci. So abin bai kai yadda ake kokawa ba, amma sai an duba halin da wasu suke ciki, nan ne za a gane. Hadisi na gaba, haddathana Abdullahi bin Abdurrahman qala haddathana Ubaidullah bin Abdul Majid al-Hanafi qala haddathana Abdurrahman wa huwa ibn Abdullah bin Dinar qala haddathana Abu Hazim an Sahl ibn Sa'd annahu qila lahu akala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-naqiyya, yani al-huwara. فقال سالم ما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم النقية حتى لقي الله تعالى. فقيل له هل كان لكم مناخل على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال ما كان لنا مناخل. فقيل كيف كنتم تصنعون بالشعير؟ قال كنا ننفخه فيطير منه ما طار ثم نعجنه. Wannan hadisi ingantacce ne ko Bukhari ma ruwaito shi. Hadisin Abdurrahman shine dan Abdullahi bin Dinar, ya ce daga Abu Hazim, daga Sa'd bin Sa'ad As-Sa'idi radiyallahu anhu, sahabi ne, annahu qila lahu, an ce masa akala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annaqiya. Nan an shafe hamzatul istifham, asalin maganan a akala annabi sallallahu alaihi wasallam annaqiya, manzala sallallahu ya ci taciccin gurasa, ma'ana gurasan da aka tankaɗe sha'ir din kafin a yi ta. Kamar a ce gurasan filawa, irin yadda ake na yanzu na filawa, kaga an tankaɗe ta sosai ta yi laushi, kaga gurasan za ta yi laushi. Ya ci irin wannan gurasan, shine annaqiya, yani alhuwara, shine wanda aka tankaɗe, aka tankaɗe. Ya ci irin wannan gurasan, kaga mai laushi kenan ko? Ka san laushi sai a ce laushi kamar filawa, to kaga filawa an tankaɗe an sake tankaɗewa. Faqala Salum, Salim bin Sa sai ya ce ma ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annaqiya, ai manzo sama bai taba ganin tankaɗaɗɗiyan gurasa ba hatta laqiya Allah ta'ala, har ya haɗu da Allah. Ha, sai dai abun nan datsan abun nan gurasa, shi shayar din ai datsan sa kawai, a dan bubbuge shi, a bubbuge shi kawai sai ayi, kaga mai gautsi gautsi kenan. Amma wanda aka tankaɗe aka cire dusa dusa ya zama mai laushi aka yi gurasa da shi, ya ce bai taba ganin wannan ba har ya rabu da duniya, har ya haɗu da Ubangiji ta'ala, bai taba ganin wannan ba. To kai kuma fa biredin ka mai laushi. Faƙila lahu, sai aka ce hal kana lakum manakhilu ala adi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shin kuna da rariya a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam? Sune manakhil jam'u mankhal, rariya wannan mai laushi wanda ake tankaɗe gari da shi. Sai ce to kuna da rariyoyi, in jam'in rariya shine rariyoyi, in bai zama gwaranci ba. Kuna da rariyoyi, wato rariya da yawa.
A zamanin manzala sa sama? Kala, sai ce ma kana lana manakhil, ai mu ba mu da rariya. A ina, a zamanin mu ba rariya, bare ka tankade wai gari yayi laushi sannan ayi abincin sa, ba mu da shi. Faqila, sai aka ce to kaifa kuntum tasna'una bisha'ir? To ya kuke da sha'ir ɗinku? Ya kuke da garin masaran ku, garin sha'ir ɗinku, garin alkaman ku, ya kuke da shi? Sha'ir shine acca, ƴan ƙananan alkama. Ya kuke da shi? Haka kuke dafawa ko ya kuke? Kala, sai ce kunna nanfukhuhu, ai mun kasance in muka dan dandaka shi muna fure shi ne, fa yadiru minhu ma dara, abun da ya tashi ya tashi, thumma na'jinu, sannan mu yi kullin sa. Amma babu ainihin abun nan, sai dai a dan dinga fure shi haka kawai, ko a sheƙe shi yanda ake abun nan sheƙe abu. Saboda haka a ɗaga sama ɗan iska, iska ya ɗauki abun da ya ɗauka kawai, amma bai zai yi laushi irin na in an sa rariya ba. Daga baya aka ci gaba aka samu rariya. Sai su ba su taɓa ganin rariya ba a zamanin manzo sama, ba rariya. Kuma in yayi garas garas sai ka ji tuwon ya maka wani iri in ba tankaɗe ba, sai ka ji ma ko ba za ka iya ci ba. To kaga wannan duka wadata ne, wadata ne wanda muka samu a baya bayan nan. Abubuwa da yawa ni'ima, muna cikin ni'ima ba mu sani wani, da rigunan da muke sawa, da gidajen da muke kwanciya a ciki, da abincin da muke ci, da ababen hawan mu, komi an samu sauƙin sa, ba irin zamanin da ba. Abin da ya zama wajibi mu gode wa Allah ta'ala akan wannan. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن يونس عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: ما أكل نبي الله صلى الله عليه وسلم على خوان ولا في سكرجة ولا خبز له مرقق. قال: فقلت لقتادة: فعلى ما كانوا يأكلون؟ قال: على هذه السفر. Wannan hadisin shi ma Bukhari ya rawaito shi. Qala Muhammad bin Bashar: Yunus hadha allazi rawa an Qatada huwa Yunus al-Isqaf. Yace hadisin abun nan Yunus daga Qatada daga Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, ya ce ma akala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala khiwani, manzo Allah sama bai taba cin abinci ba ala khiwani, akan tebur, akan dining table. To da haka bai taba cin abinci ya zo ya zauna akan kujera a ɗora masa abinci akan tebur ya ci, bai taba ci. Shine khiwan. Idan akwai abincin akai sai a ce ma'ida. To da haka bai taba, a ƙasa ake zama ana cin abinci, kai kuma ga dining table a gidanka, zauna kan kujera ka ci abincinka, ba haramun ba ne, amma yana nuna wadata, wadata, ba takura ba komai. Kana zaune kan kujera an ɗora maka abinci akan tebur. Manzon sama bai taɓa cin abinci akan tebur ba. Wala fi sukurraja, kuma bai taɓa cin abinci a cikin plate ba. A ware wani kwano mai kyau na musamman a ɗora masa abinci. Ko kuma wannan abu da ake sa, mai sunan kwanon da ake sa farfesu a cikin nan, ‘yan ƙananan kwanuka nan, sosa ko? To ba a kawo masa abinci a ce ga wasu ‘yan ƙananan filet an ajiye wasu abubuwa masu ɗan daɗi, ɗan soyayyen nama, ɗan wani abu, ko wannan sosan da sauransu. Babu shi, ba wannan wadatan. Amma yanzu idan ka je wani gidan ka ga kwanuka kala, wannan gashi nan a ciki an yi rafin ɗinsa, wannan kowane abu da irin kwanon da ake sa shi a ciki. Abin da za a sa a kuloli daban, na tire daban, na plate daban, na wannan sosan daban, kowane iri su ma kala kala ne kwanukan. Ko me an yi tanadinsa kawai. Kaga wannan wadata ne. Saboda ka sukurraja, ɗan ƙaramin ɗan kwano wanda ake sa abin da ake sha'awa a cikinsa. To manzon sama bai ci abinci a irin wannan ba. Wala khubzan lahu muraqqaq, ko wani gurasa wanda aka ɗan tausasa shi, shine muraqqaq, ya zama mai taushi, bai ci ba, sai dai garas garas. Qala, ya ce sai nace fa qultu li Qatada, sai nace wa sai ya ce fa qultu li Qatada, sai nace wa Qatada: fa alama kanu ya'kulun? To akan me suke cin abinci? Inji Yunus kenan yana tambayan Qatada, akan me suke cin abinci? To qala, sai ya ce ala hadhihi sufar, akan wannan shimfiɗa, shine jam'u sufra, shine abin da za a shimfiɗa ko na fata ko leda ko wani kaba a shimfiɗa akai a ci abinci, amma ba akan tebur ba. Da ba ci ba yi wannan ci gaban adawa. Saboda haka kawai aka ɗan shimfiɗa yan ledan ka shimfiɗa abu. In wanda yake zuwa Makka dai ya san sufura ko da azumi a Makka da Madina, wanda ake shimfiɗawa a ɗora abinci akai a cin nan, leda ne a masallaci, shi ake cewa sufura.
Sai ce akan sufura ne, ana yin na fata, ana yin na leda ko na kaba ko makamancin wani. قال محمد بن بشار، محمد بن بشار ya ce Yunus hadha alladhi rawa an Qatada. Yunus shine wanda ya rawaito hadisin daga Qatada, wanda ya rawaito hadisin daga Qatada ko Yunus al-Iskaf, shine Yunus al-Iskaf laqabin sa kenan. Ma'ana dai ba su samu wadatar da zaka zauna kan kujera ka dora abinci akan tebur ka ci ba, ko babban tebur ko ƙarami. Hadisi na gaba, haddathana Ahmad ibn Mani'in قال حدثنا عباد بن عباد المحلبي عن مجالد عن الشعبي عن مسروق قال دخلت على عائشة فدعا لي بطعام وقالت ما أشبع من طعام فأشاء أن أبكي إلا بكيت. قال قلت لما؟ قالت أذكر الحال التي فارق عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم الدنيا، والله ما شبع من خبز ولا لحم مرتين في يوم واحد. Wannan hadisi isnadinsa da'ifi ne, amma wasu ‘yan kalmomi ne wanda suka zama da'ifin. Asalin hadisin akwai shi a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Za mu faɗi inda bai inganta ba. Hadisin Sha'abi daga Masruq qala, Masruq ya ce dakhaltu ala Aisha, na shiga wajen Aisha, fa da'alli bi da'ami, sai ta kira a kawo mini abinci. Wannan shine fa bako da ya zo gidanka kawai ka nemi abin da zaka bashi. Yana zuwa akwai abinci, a je a nemo, ka shiga wajen iyalanka akwai abinci, ka zo ka kawo masa. Wannan shine karrama bako, ka masa ruwa in babu, ka masa ruwa. Zan kai mawadaci ne, bai kamata ma ka rabu da abinci a gidanka ba saboda baki, saboda baki. Saboda haka kaga yana shiga wajen Aisha, fa da'alli bi da'amin, sai ta kira a kawo min abinci, ku kawo Masruq abinci. Karrama bako kenan. Wa qala, sai ta ce bayan an kawo abincin kenan, za ta ba da darasi, ma ashba'u min da'amin, bana koshi daga wani abinci, fa asha'u an abkiya, na ga daman ne kuka, illa bakaitu, face na in dai na koshi da abinci na ga daman kuka zan yi kuka. Qala, sai ya ce qultu lima, sai nace to don me yasa kike kuka? Qala, sai tace azkuru al-hal allati faraqa alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dunya, ina tina halin da manzo sama ya rabu da duniya akanta. Shi baya koshi da sha'ir din, ko ba ma koshi a zamanin sa, amma yanzu ga abinci ya wadata. Saboda zaran na ci abinci sai in tina wancan halin, in na ga dama sai in ji na yi kuka kawai. Wallahi ma shabi'a min khubzin, ya ce wallahi bai taba koshi daga gurasa ba, wala lahmin, ko nama, marataini, sau biyu, fi yawmin wahid, a rana ɗaya. Ya ci da rana ya koshi, da daddare ma ya ce koshi, bai taba wannan. Gurasa da nama, kai kuma ma gurasa da nama har ya maka yawa. Saboda haka bai taɓa yin wannan. To inda bai inganta ba da ta ce ban ga daman na yi kuka ba face na yi, to wurin kukan shine wanda bai inganta. Amma cewa manzala bai taɓa ƙoshi da gurasa da nama ba sau biyu a yini, wannan ya tabbata a Bukhari da Muslim. Saboda haka kaga kai zaka iya ƙoshi da safe da abinci da nama, ka sake ƙoshi da rana da abinci da nama, ka sake ƙoshi da daddare da abinci da nama, gobe ma haka, jibi ma haka, gata haka, citta haka, manda haka, buja haka, har zuwa ƙarshe. A zagaye sati kana ƙoshi. To manzo sama bai samu wannan. To mutum ya samu wannan sai gode wa Allah, ba hana ka ci ba fa. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi wat tayyibati min rizq. Ba hana ta maka kai ado ka ci daɗaɗa na arziki kawai, amma dai ka gode wa Allah subhanahu wataala akan wannan. Don manzon sama ba haka ya rayu shi da sahabbansa ba. حديث نقب حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت عبد الرحمن بن يزيد يحدث عن الأسود بن يزيد عن عائشة قالت ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم من خبز الشعير يومين متتابعين حتى قبض. Wannan hadisi ingantacce ne, Imam Muslim ya ruwaito shi. Kamar wancan hadisin ne, hadisin Aisha radiyallahu anha tace ma shabi'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah bai taba koshi wa min khubzi sha'iri, daga gurasa na sha'iri, yawmaini, kwana biyu, mutatabi'aini, masu bibiyan juna, hatta qudu, har aka karɓe shi, ma'ana har ya bar duniya. Sai kuma kullun sai ka koshi, kuma da nau'o'i ma na abinci. In ka je ka ga irin nau'i nau'in abinci a ƙasashen Larabawa za ka yi mamaki. Shi ba Larabe a ce an ci abinci kala ɗaya a gidansa, kala biyar, kala uku, aƙalla kala uku, kala biyar, kala fiye da haka. To kuma a ɗabi'an cin abinci ma haka ake so, don dai kawai dai mu ba mu da wadata ne, ko kuma al'adan mu, ko kana da wadatan ma yana da wuya kai. Idan abinci kala ɗaya ka ci ba zai narke maka da wuri ba, amma in ka haɗa wannan, ka haɗa wannan, ka haɗa wannan, to in ka ci sai ya narke da wuri, kaga lafiyan jikinka ne.
Yana za ka bar abinci shi ɗaya sai ya kwana ma kila bai samu matsala, amma ka har haɗa ka har haɗa ya kwaɓe, ai zai ruɓe kafin gari ya waye. To haka ya tafi cikinka, ya tafi cikinka ma haka zai sai ya narke da wuri, kuma shine lafiyanka ɗin. In bai narken ba yana wahalar da hanjinka da kayan cikinka, sai ulsa ta kama ka ko wani abu daban daga cikin cututtuka. Sai mutum mawadata ne, mawadaci ne, to yayi kala kala, ya har hada, ya har hada din dan tsakuro nan kaɗan nan kaɗan, sai ka haɗa ka ci, shikenan. To sai ka ga ya ɗan narke da wuri. Amma ka dinga ɗura tuwo sai ka take cikinka, musamman ka kwanta kuma, kaga ka samu matsala kenan, kana wahalar da kayan cikinka ne kawai. Sai dai haifar maka da wani ƙurji da ake cewa ulsa, ka ya kasa warkewa, domin ka sha magani ma ɗan lawa za ka sake ji masa ciwo. To manzon sama dai haka aka rayu, wata ran a jin yunwa, wata ran a ƙoshi, kuma haka sahabbai ma. Kuma sai suka fi mu ibada da riƙo da addini. Don wani lokacin ƙoshin ma in yi yawa kasala ne kawai, ba wani abun da za ka yi. Basiran ka ma toshewa za ta dinga in kana yawan ƙoshi. Ka dan rarrage abinci don basiran ka, ƙwaƙwalwanka ta dinga buɗuwa, tunanin ka ya buɗu da yawa. حديث نكر شيء. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا عبد الله بن عمرو أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه قال: ما أكل رسول الله صلى الله عليه وسلم على خوان ولا أكل خبزا مرققا حتى مات. حديث بخاري، حديث ne Bukhari ya rawaito shi. Hadisin Qatada daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Yace ma akala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala khiwani, manzo sama bai ci abinci akan teburi ba, kamar yadda ɗazu muka karanta, bai da dining table. Wala akala khubzan, bai ci wani gurasa ba, muraqqaqan, abun tausasawa mai taushi irin wanda ake namu mai laushi irin na filawan nan, bai ci wannan ba hatta mata, har ya rasu, har ya bar duniya. Kuma ba abun da ya cutar da shi, don baka ci wani abu mai daɗi ba duk ɗaya ne. Wanda ya ci mai daɗi ma yana gama ci shi kenan kawai, ba ya gama jin daɗi ba. Da kai da ka ci tuwo miyar kukanka da wanda ya ci farfesu, duk bayan kun gama ci kawai kun ci. Lokacin da yake cin ne yake ɗin nan daɗi daɗi daɗi, in an gama shi kenan. To kaga ba wani abun ɗaga hankali akan abinci. Kuma duk wanda ya ba abinci muhimmanci, wallahi shi ya wahalar da kansa. Ka darraba kanka, ka yi wa kanka training na cewa abinci bai dame ka ba. Za ka ji baka damu da shi ba kawai, komin daɗinsa komin kyansa bai zai ɗaga maka hankali ba. Amma in ka ba abinci muhimmanci, komin arzikinka, sai an same ka inda ake ribibi. In an je walima sai aka kana waso ko kana layi, ka ɗaga hankalinka ba a kawo maka a wannan. Kuma akwai shi a gidanka, ba babu ba, kai mawadaci. Yadda talaka zai ɗaga hankalinsa, kai ma haka za ka ɗaga hankali. Amma in kai wa kanka training cewa abinci ba matsala ne a wurinka ba, to wallahi ba za ka damu ko baka da shi din. Ana ribibin kai bai to me ya shiga ranka ne ma, ba sai ka sha'awan abu ne ma zai daga maka hankali. To ka cire shi a ranka ma kawai. A gama ribibin, dan abin da ka samu ka ci kawai, shikenan an gama. To kai maganin abinci kenan. Kuma kayan abun duniya duka haka ne da kake ganin sa. Annafsu raghibatun idza raghabtaha wa idza turaddu ila qalilin taqnau. Shi rai yana kwaɗayin abu in ka sa masa kwaɗayi, in ka mai da shi akan ɗan kaɗan, ka nuna ɗan wannan ya ishe ka, to sai ya wadata da wannan. Don ka saba wa kanka kaɗan kaɗan ɗin, shikenan. Annafsu katifli in tumilhu shabba ala hubbi rada'i wa in tumilhu wa in tuftimhu wa in taftimhu yanfadi. Wato shi rai kaman yaro ne. Yaro in ka bar shi yana shan nono, kace ba za ka yaye shi ba, yaro sai shekara 3 yana shan nono. Amma in ka yaye shi tun shekara 1 da rabi, sai ka ga ya yayu, ba zai taɓa matin karan ma maman ya ce zai sha ma ba zai yi ba. Amma da za ka bar shi zai shekara 3 yana shan nono. To haka ranka in ka saba mata abu kace lalle sai shi, to ta dinga sha'awan abun kenan. Amma in ka yaye ta ga kai fidda ranka akan wannan abun, shikenan. Saboda haka sai ka ga bai dame ka ba. Wani daga cikin magabata, na manta ko Shaka Usman bin Fodiyo ko wani daga cikin magabata, ya sa abinci a gabansa, ransa na so, ya ce to in kin isa ki fito ki ci wannan abinci. In kin isa ki fito ki ci. In ka ci din in ka isa. Ba shi kenan ba, an gama. An ruwaito wannan mai sunansa, abin nan, Hassan, abin nan, Hassan bin Thabit, Abdurrahman bin Auf, an kawo masa abinci, yayi azumi kala kala, ya fashe da kuka. Ya tina da Mus'ab bin Umair da Hamza an kashe su a yaƙin Uhud. Mus'ab bin Umair ba a samu wato mayafi cikakke da za a masa likafani ba. Yace ya fi ni alkhairi. Yace yanzu a zo a tara mini wannan, ya ce wallahi na tsoron ya zama rabona na lahira ne aka kawo min duniya. Yayi abu, yayi azumi ne fa, sai ya tashi kawai ya bar abincin kawai bai ci ba.
In to in cikin nasa ya isa ya zo ya ci, ba sai ka sake masa ba tukunna. To haka duniya take. Idan kai wasa sai ka zama mai kwaɗayi, in ka hana kanka kwaɗayin kuma sai ka zama mai kamewa. Wa man yasta'fif yu'iffahu. Saboda haka mutum shi da kansa ne zai darraba kansa, yawa kansa training, ya cire wa kansa kwaɗayi, ya cire wa kansa damuwa da abun da bai zama dole ba, ko abun da ba lalle ka same, abun da ka samu ma ya zama bai dame ka ba ma, ka ci gaba da harkokinka kawai, shikenan ka zama wa kanka lafiya. Ma in ka ɗaga hankalinka yana ga yanzu mutum ya rasa abinci wuni ɗaya, wallahi wani sai ka gane. Abincin rana kawai in bai ci ba zuwa magariba, wala ka kalli fiskarsa za ka gane akwai yunwa a tare da shi. Amma in baka sa ranka ba, wallahi har dare baka ci ba, ba wanda zai gane. Kuma bai zai dame ka ba, bai zai ɗaga maka hankalinka ba, saboda baka ba wa abun muhimmanci ba, ballanta na ya ɗaga maka hankali. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya ba mu wadatan zuci. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.